Tamu ina so in nuna mana yadda duk abin da kace wayarka ta shiga ko ta fita, ko duk abin da kace mata ta yi, za ta yi directly ba tare da ka samu wata matsala ko kaɗan a cikin wannan wayarka ba. Misali, yanzu wayarka ba ka son ka taɓa ta, zaka ajiye ta a gefe. Duk abin da kace mata, kace ta shiga nan ta fita nan, duk za ta shiga kuma ta fita ba tare da ka sha wata wahala akan ta ba. Directly kawai duk abin da ka umarce ta kace ta yi, za ta yi. Ka ta bari a kace mata baka ko kuma wani abu ne da sauransu dai, wanda idan kace mata ta yi, za ta yi directly ba tare da ka sha wata wahala ba, ko kuma in ce ba tare da na baka wahala a garin yin haɗa abun ba, ko kuma in ce a garin seta abun ba. Hanya na seta abun hanya ce mafi sauƙi. Kawai zaka daddanna su allow ne, su okay, su waye waye, duk haka ne zaka yi ka seta wannan abu. To amma dai farko dai, kafin mu je mu fara wannan bidiyo tamu, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel din, dan uwa ka daure ka danna mana subscribe, kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Kuma dan uwa kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, da like yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ringa sake muku sabbin videos namu. Kuma dan uwa ka danna alamar sharing zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfana da wannan bidiyo tamu, domin wannan bidiyo tamu tana da muhimmanci sosai sosai, saboda kowa ya amfana da wannan bidiyo tamu. Domin wannan bidiyo tamu ban taɓa kawowa irin wannan bidiyo tamu a cikin wannan channel din ba, shi yasa na ce bari daure in kawo mana yadda ake yin wannan abu. To farko dai directly zaka shiga cikin Play Store naka ne, in ce ka sauke wannan application din. Zan nuna mana yadda zaka sauke application din ma. Za mu shiga Play Store kamar yadda na ambata mana. Dace idan mun shiga cikin Play Store namu, za mu shige ta, sai mu danna alama wajen searching ɗin nan kamar yadda ya nuna mana haka. Bayan ya nuna mana alama ta searching ɗin nan, za mu yi typing mu sa voice assist, voice assist. Bayan mun danna voice assist kamar yadda kuke gani haka, sai mu yi clicking na kanshi. To bayan mun yi clicking da ce zai fito mana da shi. Gashi nan a nan gurin, idan kun lura, gashi nan ya fito mana da voice assist. Gashi nan zai nuna mana a nan gurin. Duk da haka zan ajiye muku link nashi a description na wannan video tamu, domin kana clicking nashi da zai kai ka cikin wannan wajen. To farko dai da ce zaka ga already ni yanzu na riga na download na wannan application din. To da ce idan ka lura, mutane ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har 54,000 sun kalli wannan application ɗin. To kuma mutane ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har miliyan 100 sun sauke wannan application ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin miliyan 100 nan. To kai ma ɗan uwa ka daure ka samu ka yi join nasu, ka samu a saka cikin wanda suka yi download na wannan application ɗin. Farko dai directly za ka yi sama kamar da kuke gani. Idan ka yi downloading din wannan application din, to da sai ka yi installing nashi. Bayan ka yi installing nashi, ya installing a wayar ka, da sai ka danna alama ta open. Ni already na riga na yi downloading nashi. To yanzu muna danna alama ta open, da zai umarce mu haka nan gurin. Kar ka danna cancel, ka tsaya karanta abin da suka ce a nan gurin: turn on voice assist. To select OK to go to accessibility setting, then enable voice assist. Da sai mu danna alama ta OK kenan, mun ba ta umarni. A nan gurin zai kai mu wajen da za mu ƙara ba wannan application ɗin umarni. To da za ku kalle ta nan gurin, sai mu nemo voice assist kamar da kuke gani. Gashi nan, wannan kenan, wannan shine voice assist namu. Sai mu yi clicking nashi, sai mu ba shi umarni mu kunna shi kenan. Yanzu bayan mun kunna shi, dace za ka nan gurin voice assist to have full control of your device. Dace za ka karanta wannan abubuwan ne. To da sai mu danna allow. Bayan mun danna allow, sai mu yi back kamar da kuke gani haka. Muna yi back, directly zai ƙara kawo mu waje haka. Bayan ya kama waje haka, da za ka sai ka karanta nan gurin, ka rinka karantawa domin kafin ka shiga. Sai ka danna alama ta agree. Bayan ka danna agree a nan gurin, sai ka kalla a nan gurin sun ce maka start listening button. Sai dace idan kai haka zaka fito da wannan abu. Idan kuma baka so, sai ka yi cancel nashi, sai ka danna done. Bayan ka danna done directly, sai ka yi scrolling down. Directly za ka kalla nan gurin listening of command wa whenever my screen is on recommended. To wannan na farko suna nufin duk lokacin da ka kunna screen na wayarka zai fara aiki. Nan kuma na kasan stop listening after 30 seconds of inactivity. To directly za su nuna maka, za ka kalla duk lokacin da minti sakan 30 yayi zai katse, zai bari wannan voice din. To mun sai mu danna farko kenan. To directly sai mu danna alama ta continue a ƙasan nan kamar da kuke gani haka. Bayan mun danna alama ta continue, za mu bata umarni allow kenan. To a nan gurin sai mu ƙara karantawa a nan yadda abin yake ciki, yadda application din yake, sai mu ƙara danna continue. Directly gashi nan again ya ƙara nuna mana wannan wajen, sai mu ƙara danna continue. To directly sai mu ƙara danna wata alama nan gurin continue, sai mu ƙara danna allow, sai mu ƙara danna continue. Yanzu idan muna so, sai mu ƙara danna continue kamar da kuke gani haka, sai mu ƙara danna continue, sai mu ƙara danna continue haka. To nan gurin gashi nan ƙarshe sun nuna mana finish, mun gama kenan, mun danna. To yanzu directly mun riga mun gama. Yanzu mun riga mun gama wannan tsare-tsaren da suka ba mu umarni kenan kamar da kuke gani. Yanzu to directly sai mu danna alama ta Da ka umarce ta ta